Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shiri na musamman mai taken sharhin wasannin mako da ke kawo muku al'amuran da suke faruwa a filayen wasannin damben gargajiya daban-daban da ke faɗin ƙasar nan da tattaunawa akan al'amuran da suka shafi wasannin, wanda tashar Damben Mazaje TV matatar gaskiya da kuma Dambe Sport TV da Mazan Fama TV muke kawo muku a lokaci zuwa lokaci. A wannan karan muna tare da ɗan uwa abokin aiki Aliyu Muhammad Kaduna, wanda aka fi sani da Aliyu ɗan jarida. Aliyu, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa. Kamar yadda kuka ji Muzammil ya gabatar da wannan shiri, haka ne, wannan shiri za mu dinga kawo shi lokaci bayan lokaci, wasannin tsakiyar mako. Kuma wannan shirin muna yi masa lakabi da wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. Duk da cewa dai wannan shirin ba wasannin dambe kawai zai dinga kawo muku ba, duka wasanni har da kokowa da daidai abin da ya shafi gargajiya. To Muzammil, za mu iya cewa ka san dai an gabatar da wasanni a wannan mako, wasanni daban-daban, an yi kisoshi, wani kisoshin na ban al'ajabi, wani kisoshin mugayen kisoshi, wani kisoshin, wani damban kuma za mu ce an tashi canjar, amma dai an biya 'yan kallo.
Mabambanta. Shi yasa Ali nake so mu fara duba gasa da tafi gudana a birnin Kebbi, gasar ta ba da mamaki matuƙa. Ka san misali ce ta ba da mamaki, gasa ce wadda aka yi ta a cibiyar Gurmaɗa. Amma sai gashi da ƙarshe, da farko kwata nan ai an kai yaƙi gidan Gurmaɗa za su cinye gasa. Sai gashi sun zo an buga wasan ƙarshe ma baɗan Gurmaɗa kuɗa, wanda ƙarshe dai Allah ya ba Dogon Sani nasara, ya bige shi a ban a wasan ƙarshe. Ya haka kalli wannan gasa?
To Muzammil, wannan wasa ka san su birnin Kebbi gaskiya ne abin da suke faɗa. Dambe in aka ce birnin Kebbi to dole a ce an je gidan dambe. Ko ni gaskiya ban ɗauka wasan za a ce ba a zo final ba, a zo wasan ƙarshe da ɗan Gurmaɗa ba.
Ɗan Gurmaɗa ba.
Sai gashi wasan ya zo da Bakude ne da Ba'ari. To amma abin gaskiya ya bawa masu kallon dambe mamaki da yawa. Amma dai ka san an ce shi ita dambe abu ne ana cewa mace da ciki ba a san abin da ta haifa.
Kuma wannan abin ya ƙara haska cewa wasa ne free and fair. Abin da ke nufi free and fair, ba mamuri.
Haka yake, gaskiya ne.
Kaga mamuri saboda duk wanda ya yi nasara za a bashi, ba a shirya a gasar a ce wane dole sai wane zai ba. Saboda in da ka kula a gasar ne aka yi wani kisa na ban mamaki wanda Bahagon Alkansila ya doki sakwara a birnin Kebbi.
Ya doki kuma mugun kisa.
Mugun kisa.
Abin mamaki ma Muzammil, ni ban taba ɗauka cewa shi Bahagon Alkamsila ba zai zo wasan ƙarshe ba. In bai zo wasan ƙarshe ba, na yi tsammanin zai zo wasa na kusa da na ƙarshe.
Da irin su Bahagon Zayyanu.
Irin su Bahagon Zayyanu, irin su Yahayan Tarasa.
Yahayan Tarasa.
Duk ban ɗauka cewa ba za su zo wasan ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe ba. Abin mamaki kuma sai wasan ya zo ya canja, ya zama shi Sha'aban ne da dogon Sani kudu da Jamus.
Aka yi wasan ƙarshe. Jamus.
Jamus ya suka zo wasan kusa da ƙarshe, kuma da ƙarshe dai Allah ya bawa shi dogon Sani nasara, ya ɗauke zankaɗaɗɗiyar motar da aka sa a wannan wasa a jihar Kebbi. Amma ya kake kallon irin wannan?
To muna
Za mu iya cewa shi dogon Sani kamar wannan shine karansa na farko na lashe mota, ko kuma ya ka taɓa jin labarin ya taɓa lashe mota?
Eh to gaskiya wannan shine karan farko da dogon Sani ya lashe mota tunda a Kaduna ya zo semi final dan da garkocin ne buge watan dan banza ta Osis da Fiyalo Kaduna ya sa, wanda bana manta a wasan Sadin yan kan da yake cewa in Allah ya sa dan dogo na bige wancan dan tukurkuren yaron, na san insha Allah ta'ala sai ya ci wannan mota, amma kuma Allah bai kaddara lokacin Musa lokaci. To muna amfani da wannan dama sharhin wasannin tsakiyar mako, muna taya murna gashi Ubangiji Allah da jama'a gaba ɗaya.
Shi dogon Sani da jama'a ma gaba ɗaya. Da jama'a, saboda kaga abin ya shafi jama'a gaskiya da shugabannin su.
Dukkan shugabannin su, to muna taya su murna, Ubangiji Allah ya sa alkhairi.
Musamman shi Alhaji Gambo Baba Gambo na yan kuzu, shugaban jama'a din, muna taya shi murya a wannan shiri namu.
To masha Allah. To tunda haka ne mu tafi garin Abuja, inda nan ake buga wani wasa mai kama da festival da Night Pet take ɗaukan gudanar da shi hukumar, wato da Hannatu Musa take gudanar take da ɗabi'u da al'adu na gargajiya, inda aka buga dambe mai ban mamaki, dogon dogo Mai Takwasara bigi Alasan ya zo wasan ƙarshe, wanda za a buga wasan ƙarshen a wannan rana tsakanin Alasan ɗin a dogon Mai Takwasara da shi da Bagon Alkawaji.
Hukumar gudanar da wasannin gargajiya. Abin ya haɗa gida da gida kenan.
Gurmaɗa gurmaɗa.
Gurmaɗa da gurmaɗa.
An tafi kamar harkar Dambe Warriors. To ya kake ganin wannan wasa?
To wannan wasa an Muzammil, duk da cewa mu a gaban mu aka yi wannan wasa, idan ka duba wannan wasa zaka ga a tashin a damban Alhassan da shi dogon Mai Takwasara bai babu wanda ya tsammana, kamar yadda na gaya maka da farko, dambe mace ce mai ciki ba a san abin da ta haifa ba sai dai an gama.
Gaskiya ne.
To in ka ga wasan da farko zaka ga lalle akwai da alamar Alhassan zai buge shi dogon Mai Takwasara, da farko ya buɗe masa wuta.
Da farko ya buɗe masa wuta. Na'am.
To sai ta kai kuma da ƙarshe shi Alhassan din shine Allah ya samu nasara a kansa. Shi yasa za mu muke ga 'yan kallo ko da wani lokaci irin wannan wasa su daina tada hankalinsu.
Na'am.
Duk wanda Allah ya ce rabanka ne to rabanka ne. Abin da yafi bani mamaki, wasu sai kaga a comment suna faɗan maganganu cewa an yi kaza, an yi magudi ko an yi kaza, duk ba haka ba ne. In rabanka rabanka ne. Dan haka su jamawa na san Sai su ɗau kaddara ga wannan kisa, tunda shi ma ai yana yi mai yi ne aka yi masa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To don haka shi dogon dogon Sani, dogon dogon Mai Takwasara Amin, muna taya shi murna da wannan nasara da ya samu ta zuwa wasan ƙarshe. Don wannan buge dogon dogon Alhassan da ya shi ya bashi dama na zuwa Zuwa wasan ƙarshe.
Zuwa wasan ƙarshe. Kuma Gurmaɗa da gurmaɗa.
Kuma yanzu ta haɗa su gida da gida. Gurmaɗa da gurmaɗa.
To me za mu ce?
Ku gurmaɗoɗi, me za ku ci?
Allah ya ba mai rabo.
Allah ba mai rabo sa'a, abinda za mu ce kenan.
To daga nan bara mu wuce filin wasan damben gargajiya na daga Tamamman Shata Open Iya Tiyata da ke garin Katsina Dukku, ƙarƙashin jagorancin Aminu Dambe, Aminu San wasa na Aminu Kaura Goje mai Alabarago sarki kasan aiki. Inda abun ban mamaki, Bago Ramadan tun baya da ibtila'in ne ya same shi a baya, da ya dawo ya zo jihar Kano da sauran jihohi, sai ya zama yana ta tashi. Duk da wuya a cikin dambe 10 Bago Ramadan zai samu nasara biyar, rashin nasara biyu, a canja rasu guda uku. Amma da ya zo Katsina sai Allah ya haɗa shi da Sakago.
Sakago.
Shagon Tangawa
shagon wanda ya koma shagon Sanin Gurmaɗa, haka ne.
Ya kake ganin Sakago ya zama kamar aya ko kuma taka birki wa Bago Ramadan?
Wato shi Muzammil, bara in baka wani misali. Shi Sakago, ka san lokacin da ya zo nan arewa, ko in ce ya zo nan yankin Kano ɗin nan, su yankin da ya nan Kano ɗin nan. Yaro ne wanda ana ganin kamar gara ne.
Na'am, Bago Ramadan.
Shi Sakago kamar gara ne.
Sakago, gaskiya ne.
To sai ya zama yanzu yaron ya kai duk wasu wanda ke wasa da su a da, yanzu ya fi ƙarfin su. Domin yaro za ka ta dukansa, ka ta dukansa, ba zai faɗi ba.
To ai ka san illar Sakago ma bai da tsawo.
Bai da tsayi.
Da Allah ya sa ya tsawo, da an yi banna.
To kaga ya samu nasarar farko akan shi Bahago Ramadan, yana ganin kaman Sakago lokaci ɗaya zai cinye shi.
Gara ne.
Sai ya zama ya masa kisa a damban gasa a jihar Katsina, an ƙarasa wata damban gasar kuma damban ₦50,000 ya ƙara buge shi. Kaga wani abu ne wanda yake shi dambe, in ka kalli da cewa yaron gasa, in ka kalle shi yanzu ba za ka rena shi ba, domin yaro ne wanda za ka yi ta dukansa, ka yi ta dukansa.
Kuma yana daga cikin fita gurma da in dai ba wani ikon Allah ba zuwa gaba ya sakawa.
Ka ga yana binka. Gaskiya ne.
To masu kallon mu sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna tare da tashar Damben Mazaje TV da matatar gaskiya, da kuma masu kallon sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna tare da tashar Damben Mazaje TV, matatar gaskiya, Dambe Sport TV da kuma tashar Mazan Fama da ke kawo muku wannan wasa, wato mai taken sharhin wasannin tsakiyar mako, da ke zagayawa duka kafatan ilahirin Najeriya inda aka yi wasanni masu matuƙar burgewa ƙata a tattauna akan su. Kuma ai mana afuwa, ko da za ku ji kun kalli wani wasa ba mu sharhi akan sa ba, ko ba mu je gidan damben ku ne mun yi sharhi akan sa ba, abu ne mai takaitaccen lokaci. Insha Allah ta'ala zuwa gaba za mu taɓo kowane gidan damben na Najeriya wai mun tattauna akan sa. Yanzu kuma shirin za mu ɗora gaba na biyu. Aliyu, jihar Kano, Autan Mamman ya je dan hutu, ya dawo ya ci gaba dambe. Bagon ɗan Kanawa ya ji hutu, ya ci gaba dambe. An buga damben na ya kasa uku, amma duka ina tunanin canjar ɗaya ne Bagon Autan Mamman ke samun nasara kan Bagon ɗan Kanawa. Me hakan yake nuna? Duk da cewa Bagon ɗan Kanawa kafin ya tafi hutun jarumi ne a ɓangaren yankin kudu, kowa san da shi haka.
To wannan, Muzammil, yana nuna cewa shi wasa, duk da cewa dai zaka ga Autan Mamman ɗin ai ba yana dambe ba ne kamar da lokacin da ka san Autan Mamman. Saboda da Autan Mamman in yana dambe zaka ga zai wahala a ce an yi turmi ɗaya, biyu, an kai na uku ba ga Autan Mamman ya buge mutum ba. Kuma dambansa ne wanda ake kira raba gardama. Dalilin da ya sa ma kenan aka sa masa Autan Mamman ɗin. Dambansa in ya kisa baya a ba a dafawa kai a tashi. Da yawa zai wahala Autan Mamman ya buge ka ka iya tashi da kanka, sai ɗaya ku. To amma da shi kuma Bahagon ɗan Kana ga shi ma mutum ne jarumi wanda ya sha buge ma Alƙanin Bello a dambe a ga har garkocin da yana buge ta.
Alƙanin Bello, gaskiya ne. Har garkocin da ya
Amma wannan karin kana yawan haɗo su da Autan Mamman ɗin, zaka ga kuma Autan Mamman ɗin Allah yana bashi nasara, duk da dukkan su je sun je hutu. Autan Mamman ya je hutun dambe, shi ma Bahagon ɗan Kana ɗin ya je dambe, ya je hutun dambe.
Yanzu misali Bagon ɗan Kanawa ya haƙura, ba zai iya buge Autan Mamman kuke nufi?
Ba za mu ce ya haƙura ba. A ita dambe akwai wanda zaka ga dambe amma yayi yawa mutum kisa kamar 10 ma. Daga baya wanda aka yi wannan kisoshin kuma zai zo a hankali yana ramawa, yana rama. Bari an baka misali da Shukurana da Shagon Mada.
Shukurana Shagon Mada.
Ba babu Shukurana ba nan kusa ma.
Wannan Shagon Mada da Roget.
Da Roget.
Kaga a kwanan nan sai buge Shagon Mada Sai buge Shagon Mada
Sai buge Shagon Mada yake. To bari ma in baka misali da tattaunawa da ne da shi Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello ya ce garkwancin da ya masa kisoshi da yawa, amma yanzu ya zo har ya dora garkwancin da kisa yanzu. Kaga ai da garkwanci shi yake bin garkwancin da kisa. To bara mu je kuma dambansa da Dogo Dogo Mai Takwasara, da cewa yanzu na tambayi Dogo Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara ce har yanzu Ali yake bin sa kisa, ba shi yake bin Ali ba.
Amma da Garkuwar har yanzu Dogo Mai Takwasara fa Ali yawan kisa a dan bayansa, amma shi ma, amma dai akwai inda na ga Eh, kuma Ali yana babbige shi.
Wa ya fi wani? Alin ya ce shi kuma baka ba ne.
In ka duba dan masu ma da suka yi a nan Abuja, ai Ali ya masa mugun kisa a ƴan kwanakin nan dai.
Shi Mai Takwasara ce ya tattara masa kisa a bayan biyan bashin
ya tattara masa kisa, eh, biyan bashi yake. Amma dai shi kamar yadda shi Dogo Mai Takwasara ya ga min cewa Alin ya kusa rama kisoshinsa. Amma a wata tattauna da kuma dai da Alin ba ta wayar tarho ba, baki da baki, ya ce ya rama kisoshinsa da na Mai Takwasara, har ya dora masa, kamar yadda shi ya ƙara ga min cewa ya rama kisoshin da garkwancin da ya masa. Amma wata ran za mu gayyato Ali wannan zaure Ko garkwancin din, ko kuma Dogo Mai Takwasara, mu gayyato shi wannan zaure din domin mu ji ra'ayin kowa.
Ko ɗin.
Kuma yan kallo ku biyo mu, mu namu yan jarida ne, ba mu da wanda za mu ce shine muka fi so, kowa namu ne a yan wannan wasa.
To abu duba jihar Nasarawa inda aka buga wasa tsakanin Alasan da Bagon Alkansila, wani mummunan kisan da ba taɓa Bagon Alkansila ba ya faru lokacin da jihar Katsina suka kawo ziyara nan jihar Nasarawa. Ya ka kalli wannan Kafin a buga wannan wasa, ka yi tunanin wannan za ta iya faruwa?
wasan sada zumunta ko? A'a, ai wasan ma gaba ɗaya Mozambique ɗin ka duba, a Alhassan ɗin ake bi. Alhassan ɗin ake bi. Zaka ga in ka kalli damban ka kalli, zaka ga kamar Bahagon Alkamsulan zai bugi Alhassan. Amma kamar yadda na ga maka, kamar ita da nan, kamar yadda na ga maka, ita dambe mace ce mai ciki, ba a san amma za ta haifa. Daga ƙarshe Alhassan ɗin ya jiyo hannu ta baya yewa Bahagon Alkam, eh, ɓangare yewa Bahagon Alkamsula ɗin muguwar kisan da ba a taɓa masa ba ina ga a tarihin dambe ba.
Kawai mangare.
To kaga wannan yana nuna abin da dai muke ƙara nuna 'yan kallo, ɗan kallo mai kallon dambe ya dinga kaddarawa wannan abin wasa ne, ba zagi ba cin mutunci. Idan ma ya duba an buge maka dan wasa, kai ma dan wasan ka wataran zai buge.
Kuma musamman shi Bahagon Alkansila.
Musamman Bahagon Alkansila, dan wasa ne mai lokaci kuma mai lafiya gaskiya.
ɗan wasa ne mai lokaci mai lafiya. Tabbas ina tunanin in dai za su ci gaba da Bahagon Alasan, garkuwan Bagon Shagon Sanda, dan ma za ta dinga biyan yan kallo, saboda dan mace da wuya a yi ta.
Kowa mai tasowa.
Da wuya a yi ta a kwashe To kafin na ƙarshe za mu duba ƙoƙari da sarkin yaƙin masu harkar wasan damben gargajiya
a kwashe lafiya haka. Kafin mu je da a wasan ƙarshe, sharhin ƙarshe, Mozambique, dan taɓo wannan wasannin gaba ɗayan su, ɓangaren kudu, arewa da gurmaɗa, sai mu tura wa 'yan kallo mu ji me za su ce mana a ra'ayinsu.
To ni dai yanzu a na ɓangaren, idan ka zo ɓangaren yankin arewa, akwai irin su Alasan Garkon Bagon Shagon 'yan Sanda, akwai irin su Ramadan ɗin, akwai su Bagon Inda, akwai su Autan Mamman da sauransu, wanda in dai suka ci gaba da riƙewa, tabbas arewa tana da kyakkyawar gaba. Idan ka zo kudu, akwai su Zazu, akwai su Autan Kudawa, akwai su Yar Mage baka daɗin goyo, akwai irin su Bagon Ɗan Kanawa, akwai irin su Sha'aban wanda ya zo wasan ƙarshe a gasar jihar Birnin Kebbi, wanda su ma wannan tabbas yana nuna cewa gaba za a samu haske. Ita ko Gurma dama wannan ba a magana.
Ba a maganar su gaskiya.
Saboda Na daɗe a duniya ban ga wanda damba ta yi wahala ce irin Gurma ba.
suna da 'yan wasa zube.
Ina magana ne akan sarkin damba Garkuwar Wanda damba ta farko kowa cewa ke garkuwa ya ƙare, garkuwa ya mutu, amma da ya zo sa ya zo ya tsuke bel ɗinsa, ya shirya dukkanin waɗanda suka biye shi, na gama sai da ya rama.
Garkuwa ba. ya sa layi,
Kaga ya bige Autan Mamma, ya bige Ramadan, ya bige Dogon Messi, ya ƙara bige Dogon Messi hata a nan a Maraban Nyanya.
Ya ƙara bige shi a Birnin Kebbi ma.
Eh.
A Sokoto kai.
A Sokoto. To masu kalmar sauraron abin da muke so da ku, kowa gashi mun kawo muku. Wa kuke gani?
A wani abin da nake gani dai, masu kallo nake so su ba mu ra'ayinsu a comment. Wannan gidajen wasan guda uku, Gurmaɗa, kudu da kuma su Jamawa, wa kuke ganin, wanne ɓangare kuke ganin dan ba za ta yi saurin karewa a ɓangaren su saboda ƙarancin yan wasa?
Ƙarancin jarumai.
Ƙarancin jarumai. Wanne ɓangare kuke ganin dan ba za ta yi saurin karewa a ɓangaren saboda ƙarancin jarumai? Wannan mu ba za mu ce komai ba, mu zambi za mu bawa yan kallo su faɗi ra'ayinsu, ku bayyana mana ra'ayinku Tare da Hujjojinku.
Ku bayyana mana ra'ayinku tare da hujja. hujjoji. To a taƙaice dai akwai batu na wanda sarkin yaƙin masarkar wasan damben gargajiya Idris Umar Ɓanɓarewa ya shirya ajowa Ramadan Garba Ramadan, wanda tabbas wannan abin jin daɗi ne, abin ayaba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ya yi namijin ƙoƙari duba da irin gudunmuwar da ya ba da, kamar na faɗa cikin tallar da na tattakar kudu da kuma arewa.
Haka ne.
Ya ka kalli wannan abu da Ɓanɓarewa shirya?
To wannan ajo da za mu iya cewa, Muzammilu, aji ne ajo ne wanda ya zo kan gaba. Abin da nake nufi da ya zo kan gaba, yanzu dai Ramadan ya je jiyar hannu ya dawo. Mun ka duba Ramadan zaka ga wasan ba kamar yadda yake yi ba ne da.
Gaskiya ne.
Wasan ya dan canja sakamakon dan jinyar da ya har yanzu bai gama warwarewa ba, kamar yadda fiye da ne da shi ya ce yana so ya tsaya ya samu training ne sosai. To a daidai wannan lokaci kuma ka san aka ci in ka dan bar wasa dole dan samun ka zai dan ragu.
Dole ne.
Tunda yawanci za ga sai ka buga ne kake samu, amma dai da cewa dai wasu din ba sai ka buga ma suna baka.
Gaskiya ne.
To amma ajan ya zo akan gabar daidai lokacin da ake son sa.
Shine shi Ɓamɓarewa ya sa masa.
Irin abin da ya fi daɗi kenan.
Yawa, irin abin da ya fi daɗi.
Ka san kana buƙatar tallafi a lokacin da kake buƙatar tallafi.
Lokacin da kake buƙatar tallafi. Da wannan ajo dai gaskiya Idris Ɓamɓarewa yayi bakin ƙoƙarinsa, yayi namijin ƙwarai, kuma ya burge duk mutanen da ya kamata a ce ya burge, musamman jamawa da kuma masoya Ramadan ɗin, da cewa Ramadan ɗin kaga ba Jamus kawai suke son sa, akwai ɓangare da yawa da ɓangare daban-daban suna son sa.
To Allah kai amfani da wannan dama wajen kira sauran ƙungiyoyin su koyi da Ɓamɓarewa ɗin mana.
To kiran da muke dai, ai su ƙungiyoyin duk kowa ya san abin da yake. In muka ce za mu kira, kamar za mu nuna musu abin da ba su sani ba kenan.
A Ai kira ne.
Eh, abin da muke kira dai su ƙungiyoyi, mun san masu yi ne, ko mutum yana yi ko mutum yana dambe ko baya dambe, suna yi masa. To muna ƙara kira, irin wani abun kirki da kuke yi, to ku ci gaba ku ɗora. Shi kansa Ramadan ɗin na san yanzu yana buƙatar taimako, a duk inda aka taimaka masa yanzu na san zai ji daɗi, kuma soyansa ma za su ji daɗi. To yanda Ɓamɓarewa ɗin yayi, gaskiya na san mutane sun ji daɗi, kuma shi ma Ramadan ɗin na san ya ji daɗi. To muna kira ga sauran ma ƙungiyoyin dambe da ma sauran masu gidajensa da sauransu. Yanzu Alhassan shi Ramadan yanzu yana buƙatar taimako, muna kuma kira a taimaka masa.
A ranar wannan ajo.
A ranar wannan ajo.
Ana sa ran 'yan manyan 'yan
Akwai 'yan wasa da yawa ga saka, kamar yanzu duk ga irin su Bahago Ramadan nan sun zo, ga Alhassan a gari, ga irin su Dan Alan Dan Shago, a wata mamman ma'anci yana hanya.
Ga Bagon Shago 'yan sanda.
Ga Bagon Shagon 'yan sanda.
Ga Autan Dan Bunza.
Ga Autan Dan Bunza, duka suna wannan gida na Mai Takwasara ma na gari, ga kuma Dogon Dogon Sani na gari.
Mai Takwasara na gari. Dogon Sani na gari.
Ana tsammanin ma Bahagon Mai Takwasaran zai zo duka. To akwai 'yan wasa dai da yawa wanda shi ma Ramadan din a kudu shi ya ga mun, ya ce akwai abokinsa Sha'aban, akwai abokinsa Ausan Kuda wanda da ba masa dambe da shi, akwai abokinsa wannan 'Yar Mage, shi ma dai zai zo wannan gidan dambe.
A kudu na ga 'Yan Mage. To masu kallon mu sauraron mu, aka ce laifin daɗi karewa. Ai mana afa saboda ne lokaci da aka ɗebo shirin ya kawo kai. A madadin kamfanin Damben Mazaje TV, matatar gaskiya, Damben Sport TV da kuma Mazan Fama TV, muke fatan ku kasance da mu a tashar mu a shirin mu na gaba domin jin mu da ɗauke da wani sabon shirin wasanni.
To jama'a, za ku ci gaba da bibiyan mu a duk lokaci bayan lokaci domin kawo muku irin wannan shirye-shirye na wasannin tsakiyar mako, kamar yadda kuka ga mun gabatar da wannan shiri tare da Muzammil mai tashar Mazan Fama, wanda yake mana kyamara kuma ya daidaita mana komai da komai shine Yusuf Bigi mai tashar Dambe Sport. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.